Assalamu alaikum masu sauraron mu. A yau mun zo muku da wanda daɗin littafi mai cike da nishaɗantarwa, ilmantarwa, faɗakarwa, ban dariya, soyayya, cakwakiya da dai sauransu. Dutse na marubuciya Sajida, wance ni Furaira Abbas zan gabatar. Bismillahirrahmanirrahim. Dutse kashi na ɗaya. A hankali ta luntse idanuwanta cike da wani irin maɗaukakin shauƙi. Leɓunan ta ɗan cije, sai kuma ta buɗe tana kallon sa a sanye cike da wani irin ƙaunar jan rigar da ke jikinsa mai haɗe da wani sharshar, sai rawanin da gaba ɗaya rufe masa gaban goshinsa. Cike da shauƙi ta ce, "Dogari na, ina son ka, ina son ka kamar na mutu. Ka gani a nan, tsabar ƙaunar ka ya saka ni a kullum sai na je wajen hanyar ficewarka, sai ne ta ganin ku da yawa kuna ficewa, ashe kai ɗin har an ɗaura mana aure da kai. Oh daɗi kashe ni." Wata murya mara daɗi ya buɗe ya ce, "Ke, yi mini shiru, ni ba na son hayaniya. Ni ɗin nan da kika gani sai dogariya nake so, don haka ki mini shiru." Hannayenta ta haɗa cike da tsoron ganin suturar jikinsa na son komawa irin ta mutane sak-sak. Ta haɗa hannayenta da kyau tana girgiza kai cike da hawaye take faɗin, "A'a, a'a, kar ka ɓace, kar ka saka kaya irin na al'umma sak. Mutuwa zan yi idan baka zo min a mutum ba na ganka gani ga ka. Dan Allah." Marin da aka kwaɗa wa fuskar ta ne ya saka ta buɗe nauyin idanuwanta da suka gama rinewa, suka gama macewa, suka tafi duniyar mafarki. A firgice take kallon mutanen da suka zagaye ta kafin ta rinƙa jin dariyarsu sama-sama suna yi da ɗan ƙarfinsu. A firgice ta kuma kai dubanta zuwa a firgice ta kuma zuba musu ido kafin ta kai dubanta kan hannayenta da ke rawa ta ƙara jinƙe su da wani ƙarfi. A bayyane ta saki wani nauyayyar ajiyar zuciya kafin ta ji muryar ƙawarta na faɗi, "Sai ki tashi mu tafi, an tashi kina barcin asara." Da sauri ta kuma kai dubanta kan allon rubutun kafin ta miƙe tsaye daga bajewar da ta yi tana duban jikinta cike da tsoron kar a je ta ƙwala fitsari sakamakon marin da ta sha. Ita ba ma wannan ba, shin ƙawarta ce ta mare ta kowa? Da sauri ta suri jakarta ta juya ta bi bayan ƙawarta ta tana hararar duk wanda suka yi ido huɗu da shi har sai da suka fita titi sosai ba wanda ta yi wa ‘yar uwarta magana. Sai can kamar an tokaro su ta nisa ta ce, "Abin da mamaki, yadda kika san a gaske haka na gan shi. Kai jama'a, ko dai mahaukaciya ce ni?" Juyowa ƙawar ta yi da ɗan ɓacin rai ta ce, "A da dai ke ba mahaukaciya ba ce, amma a yanzu za ki sa a miki irin kallon nan. Haba dan Allah, kin ga yadda kika maƙarƙare kina magiyar kina son sa, kina son waye ne? Ke haka za ki yi ta abin nan?" Tsayawa ta yi jikinta ya yi mugun sanyi. A sanyaye ta ce, "Ko dai mahaukaciya ce ni ban sani ba." Juyowa Amina ta yi tana kallon ta irin yadda idanuwan nan nata masu ƙwayar ciki mai bulu mai duhu da ɗan baki tsakiyar suka tara ruwa suka yi wulu-wulu. Ta taɓe baki ta ci gaba da tafiyarta. Da sauri ta kamo hannunta a sanye ta ce, "Amina, don Allah ki faɗa min ko dai alamu ne na ciwon hauka ya kama ni ne. Amina, ni ko ɗan aiken gidan sarki ne ya aura min, ina so don na tsaya a dogari, don na ga a duniya idan kana son ganin wanda ya fi kusanci ga sarki to dogari ne. Dogari fa shine ke gyara wa sarki zama a saman doki, ya gyara masa babban rigarsa, ya saka masa lema, ya riƙe masa. A duniya sirrin sarki sirrin dogari, an ce fa har bayi yake raka sarki. Idan Allah ya amshi addu'ata da na jima ina yi na kasancewa ‘yar uwar sarki, ya bani dogari na aura, ai na gama zama dangin sarki." Galala Amina ta yi tana kallon ta kafin ta janye hannunta da sauri ta ce, "Wallahi ki natsu, kullum ina faɗa miki ki natsu, ba dai sirrin sarki ba, shine matar sarkin ma. Wannan abun na tabbata baki da lafiya akan maganar sarauta, ke kam a nan zaki ƙare a duniyar nan, don duk labarin wata masarauta a tafin hannunki take. Idan ana story na sarakai har lumtse ido kike yi, kai ina ƙwaƙwalwar nan taki ta canza wallahi." Kanta ta ɗan rinƙa gyaɗawa kafin ta taɓe leɓenta na ƙasa da ta juya ƙwayar idanunta da yanayi na ɗan faɗa-faɗa irin na jin haushin nan ta ce, "Sai me? Ina ce ke a duniya nan ɗan wake ko a gaban waye aka miki tayi zaki ci. To kowa da irin ƙaddarar da Allah ya ɗaura masa, ni tawa ta dogari ce, idan ana guɗar kai ni ɗakinsa ki faɗi ki mutu dan Allah." Ita ma baki ta taɓe kowacce ta juya cike da ɓacin rai ta kama gabanta. Jira nake na ga ta nufi wani lalataccen gida duba da yanayin suturar jikinta. Jira nake na ga ta shiga wani gida namu na yaku bayi duba daga makarantar da ta fito. Sai dai wani rantsatsen gida mai shegen kyau da ta kutsa kanta kai tsaye ba tare da shayin mai gadin da ke zaune yana busar tabar sigari ba. Shi ɗin sai na ga bai wani Yunƙurin hana ta shiga gidan da yake ba nasu ba ne, da alamu aiko ta aka yi. Kai tsaye ta zagaya ta gefen da yake alamar madafa ne, mace biyu ta wuce suna zaune suna cin abinci, ko cikanku ba su yi wa juna ba, har ta ƙarasa madafar. Nan ta shiga da sauri ta shiga bubbuɗe kwanukan da ta tabbata a nan ake saka mata nata kason abincin. Sam da mutum sam bai zai yi tunanin a irin wannan gidan ana rabon abinci haka ba. Ganin yau ma babu ya saka ta fitowa rai ɓace ta ƙare musu kallo kafin ta girgiza kanta ta koma can hanyar shiga ta buɗe tangamemen falon da yake mallakin su ne. Ja ta yi ta tsaya tana ƙarewa falon kallo. Bata san lokacin da ta saki jakarta ta makaranta a nan ba. Ta janyo wani ashar ta dira tana kallon falon ta ce, "Kan uba, kowa ya fito daga wajen da yake, yau a yi ta ta ƙare a gidan nan." Ba wai maganar a fito ɗin ba, ko waɗanda ke zaune wani sheƙeƙe suka kalle ta suka ci gaba da harkar gabansu. Ƙanwarta ce ta zo wucewa da roba a hannunta ta ce, "Ke kauce zan shige." Hannunta ta saka ta janyo ta ƙi baya ta yadda sai da ta yi tangal-tangal kafin ta jiyo da yanayi na tashin balagar rashin kunya ta buɗe baki za ta yi magana. Maganar ta maƙale mata sakamakon shaƙo wuyanta da aka yi kafin ta furta mata. Idanuwan ta fito mata ce, "Ke yaushe na zama shashasha da zaki bangaje ni ki nemi wucewa? Ko tunani ke kin fara tara mazaunan da za su kai nawa da za su iya bangaje ni a bakin hanya? Ba ma wannan ba, uban wa ya ɓata falon nan da na tashi tun da safe na gyara shi don na ji daɗin zama idan na dawo?" Muryar mama wacce aka shaƙe ɗin ce ta fito tana zaro ido cike da mamakin tana tafa hannu ta ce, "Ke, ke, ke, ya haka? Ya zaki kama min ya ki maƙure haka salon ki saka fatar ta yi birdin, alhali ita ‘yar ja ce ba baƙa ba?" Da yanayin jin haushin ta hankaɗa ta tana kallon kishiyar maman nasu. Ita kuma ƙanwar tata da take gudu tana ihu sai ta halaka ta tana neman mabugi ta ja wani irin uban tsaki ta ce, "Don Allah mama, kin gani ba ma wannan ne ba. Idan kin tuna tun da safe na tashi na gyara falon nan don na ji daɗin zama idan na dawo." Maman ta gyaɗa kai tana kallon ta ta ce, "Ke yanzu banda jarabar tsafta me kika iya da har zaki tisa mutane a gaba daga dawowarki ki shaƙar min yarinya ne? Wai ko kin manta yadda aka haife ki da jini a gidan nan haka na naƙudo 'yar nan na haifi abina? Ko wani shegen ne ya raɗa miki a ɗaki cewar kin fita iko da gidan ubanta? To ki shiga taitayinki, ki je ki ja tsumman rayuwarki ta kamanceceniya da namiji, sannan ki iya da rashin lafiyar da ke damunki na haukan son dogari. Ki bar min ‘yata ta wala son ranta a gidan ubanta. Waje ne idan za ki iya ki gyara, idan ba za ki iya ba ki tattara abin da za ki iya tattarawa ki nemi wuri ki zamna ehe." Tana gama faɗa haka ta ja hannun ‘yarta suka yi waje tare, ita kuma ta ɗauki jakarta ta shiga falon mahaifiyarta. Tana zuwa ta turo ƙofar ta ja ta tsaya tana kallon maman tata duk wannan hayaniyar bacci take yi abunta a wannan lokacin da aka yi sallar la'asar aka gama har duhun magariba yana son shiga. A hankali ta ƙarasa bakin gadon ta tsaya a sanye ta shiga ɗakin ta shiga kiran sunan mahaifiyar nata tana kallon ta. A firgice ta farka suka yi ido huɗu da ‘yar. Da sauri ta maida idanuwanta ta rufe tana girgiza kanta ta kuma buɗewa a kanta ta ce, "Kai subhanallah, wannan idon naku na gado ba dai tsoro ba. Ke wai me? Ke wai ban ce da ke ba ki rinƙa bari na ina barci idan ta kama? Yanzu da kika tashe ni muka haɗa ido da ke da magagin barci yaya kike so na yi? Idan na firgita na zo ina mafarkin ki? Kai ku dai kun ɗauki jinin wahala wallahi. Gashi tun kina yarinya nake kai wa sarkin mayu ya duba min kar a je ku mayu ne, amma amsar ɗaya ce, ku ba mayu ba ne, kuna da idon mage ne waɗanda suke da baiwa wanda Allah ne yake ba wa mutum su. Amma nakin nan ya yi girma da yawa, ga wani shegen dogon hanci iya zanen katun." Duk cikin yanayin jin haushi ne ta faɗi maganganun nan ga 'yar cikinta, wanda na so ganin mutuwar jiki da ɓacin rai a bayyane a fuskarta. Yarinyar sai dai ga mamaki na hankali kwance ta ce, "Abinci na ne ban samu ba, gashi bani da canji komai a jikina, ki ɗan zuba min madara da garin can na sha, na kwaso yunwa yau mafarkin dogari na yi a aji." Hannu ta saka ta taɓe haɓarta cike da mamakin ‘yar tata kafin ta girgiza kai ta ce, "To akan me zan baki garin bayan kin san ina ajiye shi ne don shegen koma baya ta ‘yan uban nan?"
Sai an gama raba abinci su dawo su cinye nasu kuma su cinye na mutane. Ke dai bari in lalabo miki 50 a cikin kuɗin da kika bani nan. An kwana biyu baki bani komai ba. Allah dai ya sa ba daina kula saurayin da ke bamu kika yi ba, don haukan da ake kaɗawa cewa kina fama da shi. Wannan maganar ma sam bata wani daɗaɗa mata ba. Sai kallonta ta yi na maganar ta ƙarshe da ta sanyaya mata gaɓɓai ta ce, yanzu ke ma kallon haukar kike yi min kenan? O maganar dogari, ku dukanku zan ba ku mamaki ne akan maganar dogari. Sai na kawo dogari har gidan nan ya aure ni mun kuma kusa da sarki, sai na ga mai ƙyamata don Allah. Tana gama faɗa ta juya za ta fita, ta kuma juyowa ta ce, kuma ma ki riƙe garin kuma shi ma mai banin zan kore shi yau, tunda dai ke ma baki yarda cewa ni ba mahaukaciya ba ce. Kuma kin ga insha Allahu karatun matuƙiyar jirgin nan sai na cimma burina, ko ma menene ni da Allah na dogara. Tana gama faɗa haka ta kuma juyawa ta yi tafiyarta ranta a ɓace. Hakan ya saka uwar raka ta da kallo kafin ta yi hamma ta miƙe tana girgiza kai tana faɗin tana girgiza kai tana ɗan shafa dokin wuyanta da ta ji ya ɗan riƙe mata. A bayyane ta ce, in ba hauka ba ina kika taɓa ganin irin kalar fatar ki na ya zama ko shiga jirgi ne balle zama matuƙiyarsa? Kaf Afirka mace nawa ce take tuƙa jirgi bayan wannan? Ko a karuwan jirgin nan ai babu baƙaƙe balle a ɗauke ki ba. Kawai ɓata lokaci ne. Nasarun da suka buɗe wannan makarantar su ne 'yan iska. Ke dai kawai ki auri masu zuwa maki, su ma na tabbata wannan ƙirar taki ce ba wani abu ba. Bari dai na miƙe na ɗan watsa ruwa ko na ji garas. Tana shiga ɗakinta da yake mallakinta ne, bayan ta buɗe da key ɗinta ta jefar da jakar makarantarta kamin ta cire hijab ɗinta ta ƙarasa bakin katifarta ta zauna tana kallon waje ɗaya. Abun da take tunani, irin kayan da aka ce lalle lalle shi za suna sakawa gabanin don fara ɗaukar darasi na waɗanda suka da ra'ayin aikin irin nata. Ita fa babbar damuwarta shine Oga Dogari zai yarda ta yi aikin jirgi? A duniyar nan burinta biyu ne, auren Dogari ne na farko, sai kuma kasancewa matuƙiyar jirgi. Wannan burin ya shiga ranta ne daga ranar da ta ga farar banasariya da ke tuƙin jirgi. Daga ranar ta gama yanke ma kanta hukunci a duniya ba ta da wani aiki sama da shi, amma fa idan Dogari ya yarda. Kuma daga kanta ta yi ɗaga kanta ta yi tana duban ƴar ƙaramar agogon ɗakinta. Yunwa take ji sosai, irin sosai ɗin nan, gashi ba abinci. Dole ma yau ta yi zance idan tana son kwanciya lafiya ba tare da an yi yaƙin Sambisa a cikinta ba. Wace ce ita? Meye labarinta? Su waye danginta? Waye mahaifinta? Waye Dogari? Duk ku biyo mu a kashi na biyu insha Allah. To masu sauraron mu, duka-duka nan muka kawo ƙarshen kashi na farko.
Assalamu alaikum mata, albishirinku, kun tashi ƙalau da dama, ya kuke? Ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi. Kun ga mallakoki, kun ga mallaka. Wallahi, wallahi, wallahi shine rantsuwar musulmi. Wagga mallaka duk matar da ta yi amfani da ita, batun tozarta tsakanin miji da mata babu, batun yi maka walakanci cikin jama'a babu, kuma kuka, wallahi kuka sai namiji ya maka kuka, sai dai akwai dala. Amma kuka, wagga kwalba guda in ka same ta kana yin aiki 12 da ita, kuma da aiki guda sai ka yi aihuwa uku, ƙarshen ta ya ƙalle, mallakar ta ƙalle. Duk aiki guda in ka yi da ita kan matsa ta ka yi aiki guda, tun da ni malami ne ke haɗa mini ita. Wallahi, wallahi wagga mallaka ƙarshen mallaka ce. Idan ka yi aiki da ita ka gama da komi. Mata, ku hidda ma kanku takaici, ku hidda ma kanku haushi. In shegiyar kishiya gare ka, na rantse da billahi lazi duk asirin da ta yana karewa in dai ka yi aiki da shi. Tun lokacin da ka matsa shi ka yi aiki da shi, kakin sahiya ta waye kai zaka bani labari, ka haɗa idonka da namiji ka ga abin ya kama shi ga jikin shi insha Allah.